Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ma masu kallon mu barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allahu yau za mu fara gabatar da bidiyo akan koyar da kwamfuta a cikin yaren Hausa. Ina fata duk wanda yake sauraron wannan kwamfutan akwai, a me yake sauraron wannan karatun akwai kwamfuta a kusa da shi, domin hakan zai taimaka ƙwarai da gaske ya fahimci abin da ake yi kuma ya fahimci inda aka dosa. To, kashi na farko da za mu fara yi na wannan karatun, kusan za mu tsallake shi, shine tutorial wanda yake a ɓangaren karatu na zube, ma'ana ba practical part ɗin ba. To amma dai yanzu practical ɗin shi muka fi buƙata, kuma shi muke sa ran Allah da za mu koyar. To, abin da za mu fara koyarwa da farko ga duk wanda yake kallo, za mu fara creating folder. A farfajiyan fuskan kwamfutan ka za ka yi right click. Idan ne right click, zai fito min da wasu abubuwa ga su kamar haka. Zan zo ƙasa inda ya sa mun new. Wannan new ɗin zai baka dama ka buɗe sabon abubuwa da dama. Kamar misali na farko folder. In ina son folder, zan buɗe sabon folder, to zan shigo wannan wurin in buɗe folder. Sannan shortcut, idan ina son shortcut na wani abu shi ma zan shiga in buɗe. Sannan 2007 database, idan ina so in creating wani abu sabo a cikin shi ma zan yi. Bitmap image ma haka, ga nan contact, Corel Draw Paint, MS Word, journal document, Office PowerPoint presentation, Office Publisher document, text, ga sunan dai, Excel, compress zip folder. So duka waɗannan abubuwan da aka iya creating ɗin sababbi daga nan. Kamar misali zan iya zuwa in ce zan buɗe sabon Microsoft Office Word, bara ku gani. Kun gani? Ga nan ya wanda inda zan buɗe shi, kun gani ya kasance blank new Microsoft Office Word document. So kai tsaye daga buɗe wani sabon ko ma menene, kamar yadda kuke gani na ce za ka yi right click ne. Bayan ka yi right click za ka zo nan new, amma mu abin da muke so shine folder. Wannan folder da shi za mu dinga ije duk abubuwan da muka gabatar. So sai ka sa ma folder ka suna, ya danganta wani suna kake so ka sa mishi. Ni dai zan sa mishi ICT course. An gani? Yawwa, to duk abin da za mu yi a cikin wannan folder ɗin za mu dinga saving abubuwa ɗin mu. To, abu na farko da za mu fara da shi shine Microsoft Word. Kusan shine dama jigo na farko game da ilimi na da ake koyarwa a matakin farko na kwamfuta. To, kamar yadda za ku iya gani misali, za mu iya zuwa, akwai hanyoyi da yawa da ake buɗe Microsoft Word. Za ka iya zuwa ta nan Start menu button sai ka danna shi. An gani? Yayin da ka danna shi za ka iya yin searching, kuma za ka iya ganin shi ma idan har ka yi install ɗin shi already. Kamar ni daga nan sama za ku ga gayi nan Microsoft Word. Yana ya buɗe min sabon shafi. So wannan shine shafin Microsoft Word. Da farko za mu fara bayanin abubuwan da ta ƙunsa. Za ku iya gani daga sama nan akwai wani abu gayi nan home, akwai insert, page layout, references, mailings, review, sai kuma view. To, za mu fara da home. Shi home kusan ya fi amfani, ko in ce ya fi tafiya nan da nan akan sauran su wa'incan ɗin da muke da su. Insert ga nan, page layout, references, mailings. Kusan home shine da farko, kuma ana so ko da yaushe ya zama yana home ne wannan ɗinka. To, bayan home za ku iya ganin ga nan akwai wasu abubuwa da yawa wanda ga su nan dai muna gani a cikin ga wannan akwatin nan ya sa maka Calibri, a cikin bracket ya sa maka body. Amfanin wannan shine font style. A nan wurin ake zaɓen duk wani samfuri na rubutu. An gane wannan ko? To, kamar yadda ake gani ga dai mu a fuskan Microsoft Word. Zan yi creating wani ɗan sample haka na rubutu wanda zai bamu dama mu yi aiki a kan shi insha Allah. Zan iya creating wani labari haka ba tare da na yi typing nashi ba ta hanyar danna is equal to, ko in ce equal sign, rand, an gani, opening bracket, close bracket. Ina yin wannan sai in danna enter. So kun ga ya fito min da wani rubutu wanda ba ni ne typing ɗin shi ba. To, da wannan da shi za mu yi amfani saboda ina so mu ga yanda abun yake ne. Yanzu A ce na yi rubutu ne a nan, an gani, ko zan yi rubutu, amma dai a bashi a na yi rubutun. Da farko, yanda na faɗa mana amfanin wannan akwatin, gashi kuna ganin shi, shine wurin style na rubutu. So idan ina so in yi affecting wani canji ko ina so in canza wani abu, dole sai na yi selecting wannan abin da nake so canjin ya tasiri a kan shi. Misali, sai in ce ina so duka ne yayi wannan. Kun ga zan yi highlighting duka. Zan matsa left click. In na matsa left click, kun gani, gashi na yi selecting. An gani? Sai in zaɓa wani irin style nake so na wannan. Misali, za ku iya gani waɗannan style ne na rubutu, gani suna canzawa. Kuna gani? Kun gani? Kun gan su? Kun gani? Waɗannan dukansu style ne na rubutu. Ana gani? So misali dai sai in zaɓi wanda nake so. Bari in zaɓi wannan, na ga ya ɗan yi kyau. Kun gani? So a nan ne ake sa style na rubutu. Idan ma ka haddace wani font wanda kake so ka sa, kai tsaye za ka zo ka rubuta sunan shi misali. An gani? Kun gani, rubutun ya canza. Wannan kenan. Shi kuma wannan akwati na biyu da aka ga lamba an sa 11 a kan shi, shi amfanin shi shine girman rubutu. In ka danna shi, za ka zaɓa irin girman rubutun da kake so. Kun gani, ina ta ƙara girman shi. Kun gani, 18, 20, 22, 24, 26, 28. So ya danganta da yadda nake so. Idan ina so in bar shi a normal, sai in bar shi a 14 misali. An gani? Sai kuma wannan gashi akwati ne wanda yana increasing font size. Shi kuma za ku gani, kun gani, shi ma duk ɗaya yake da wannan akwatin, sai dai shi yana tafiya ne da two wannan, da two fonts. Wannan ƙarawa ne, na ƙasan nan kuma kun gan shi nan shi ragewa ne. Kun gan shi? Kun gani? Kun gani ina ragewa? Za ku ga ina ragewa, shi ma wannan ɗin yana raguwa. Kun gani, 9, 10, 11, 12, 13. Amma inda zan danna ciki kuma za ga yana tafiya in 2 ne, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, gashi. An gani? So amfanin wannan kenan. Ɗaya kenan. Sannan sai wannan shi kuma ga wani ɗan ƙaramin akwatin shi kuma a nan. An gani? Shi kuma idan na yi wani abu ina so in goge, zan danna shi. Kun gani? Yanzu wannan da na danna shi, duk wani canji da na yi ya dawo min da asalin rubutuna yanda yake. Na yi clearing format da ɗan na yi a wannan kenan. So amma dai ba sai na abun nan ba, bari in dawo da shi. Wannan kuma da kuke ganin shi bullet ne. Me bullet shine idan na danna shi, kun gani, ya maida rubutun in bullets. An gani? So amfanin shi kenan. Wannan kuma numbers ne. Shi bullet ne amma lambobi. Ina danna shi kuma zai bani lambobi ne. An gani? Sai wannan shi kuma bullet ne amma multi-level list, irin daga wannan a sama sai wannan a ƙasa sai mu haka makamancin wannan. Sai waɗannan su kuma yanayin paragraph ne da kake so na gefe da gefe, ga su nan dai. Sai wannan ƙasan ga wani capital letter B nan, bold. Shi kuma da zan danna shi sau ɗaya, kun gani, rubutun sun yi bolding. In kuma na danna shi, kun ga na dawo da shi normal. Sai I, italicize, kun ga na kada rubutun ya koma a karkace. U kuma is underline, za ka underline rubutu. Sai kuma wannan A ɗin yana striking rubutu ne. Kun gani? Kun ga striking rubutun. So an gani? To shi kuma wannan ɗan ƙaramin X ɗin, subscript, yakan mai da lamba ne a ƙasa. An gane? Kun ga yanzu ya dawo da rubutun a ƙasa. But bara ku ga aikin shi dai da kyau. Misali, sai na rubuta 2, misali zan sa second, N and D. An gani? To wannan N and D ɗin, idan ina so ya zama a sama, sai in yi highlighting ɗin shi duka. In na yi highlighting, sai in zo kan shi. Kun ga ya dawo ƙasa. In kuma na taɓa wannan, kun ga ya koma sama. So shi aikin shi kenan. An gane? Shi kuma ina so in canza case daga lower, upper, haka, ga su nan toggle case. Shi ba za ku ga amfanin shi. Misali, na yi selecting duka. Idan na danna shi, zai bani dama in mai da su duka upper case. Bara ku gani. Kun gani, duk sun koma upper case. Shi kuma in na ga dama in mai da shi toggle case, ya zama kalman farko. An gani? Ko kuma in na ga dama in mai da shi capitalize each word. An gani? Duk kalma dai kan gani ya zo a capital letter. Kuma na ga dama sai in mai da shi kawai sentence case, normal yanda yake. An gani? To sai wannan kuma na biyun, Shi kuma yana highlighting color ne na text. Kun gani? Wannan yayi highlighting ne, ba rubutun ba ne ya sa ma kala, a'a, yayi highlighting text ɗin ne ya bashi kala. In na cire, bara ku gani in cire shi. Sai in ce no color. An gani? No color, na cire. Sai shi kuma wannan jan, me amfanin wannan jan? Shi kuma bara ku gani, shi rubutun ne zai sa ma kala, ba wai zai highlighting ba ne. Kun ga rubutu na yanzu ya koma kalan ja, kun gani? So in kuma nake so sai in mai da shi normal baƙin shi yanda yake automatic. Oh sorry, ban yi highlighting ba ne shi yasa sai ya highlight abin nan canza only headers. So kun gani? An gan shi. Sai kuma wannan, shi kuma yana aligning text ɗin ne ya koma hagu. Bara ku gani in selecting duka. In na danna shi haka zai koma hagu, in danna shi haka zai koma tsakiya, kun gani? In kuma danna shi haka zai koma gefen dama. Haka kuma zai fara daga hagu. Shi kuma na ƙarshen nan zai justifying ne. Zai bani dama, kun gani? Kun ga rubutun ya zama justified. An gani ko? So amfanin wannan kenan. Shi kuma wannan spacing ne. Me spacing shine tsakanin rubutun sama da ƙasa ya kake so ya kasance. In na ga dama zan mai da shi 1.5 ko 2.0. Za ku gani. Kun gani? Ya ba da space a rubutun. Ko kuma misali in dawo da shi nan haka. Kun gani? Ya ba da space. So amfanin shi kenan. In kuma ban son wani space misali sai in mai da shi normal yanda yake 1.5 ɗin shi. An gani? In kuma ina so tsakanin paragraph ne sai in ce add space before paragraph. An gani? In na removing, na cire paragraph. In kuma ni adding, kun ga zai bani space a paragraph. So wannan kenan. Sai kuma shading, wannan duk ba mu da issue da su. So wannan shine abin da home ya ƙunsa. Sai kuma waɗannan ga su nan akwatuna wasu guda shida haka. Shi mai amfanin shi shine, bara ku ga wannan. Kun gani rubutun suna ta canzawa, kun gani? Amma shi amfanin shi shine heading. Yawanci an fi yin shi a matsayin heading. Bara ku gani in yi heading misali. Misali sai mu ce computer ko training program misali. An gani? To yanzu wannan ina so ya zama mun a matsayin heading. Ku kalla, kun gani? Kun ga heading, kun ga heading to title, kun gani? Kun gan shi subtitle. So kun gani suke canzawa. To shi wannan title ne yawanci zan iya zaɓen wannan in ce misali shi nake so a matsayin style ɗina na title. So amfanin su kenan. Sai kuma change styles. Wannan style ne na rubutu ga su nan ya danganta, kun gani? Kuna gani style ga su nan iri-iri. So ya danganta wanne kake so sai ka zaɓa, amma dai za ka ga yawanci ba a cika dealing da wannan ba. Sai color shi kuma. Wane color kake so ya yi abun nan ya tafi maka, ga su nan. Shi ma su za ka iya zaɓa. Sai fonts. Kun gani yanayin tsarin rubutun. An gani? To duka wannan title suke tafiya da shi. So amma ba ruwanmu da wannan. Sai kuma find ɗin nan. Shi kuma find yana da amfani. Misali in kana neman wata kalma ne a kwamfutan da ka danna shi zai baka find what. Misali ina so ya nemo min kalman current. An gani? To sai ka zo nan find next sai ka danna shi. Kun ga ga yana yayi ma highlighting kalman current. Find next, kun ga ga wata ma ya ƙara highlighting. Kun gani? Haka zai ta maka highlighting ɗinta. So haka gashi. So zaka ga yanan kalmar current ɗin yayi highlighting, amfanin shi kenan. Shi kuma replace, misali ina so kalman current ya canza min shi ya maida min da kalman misali computer misali. Ma'ana a canza kalman current a cire shi a sa kalmar kwamfuta. To duk inda kwamfuta ya kalmar current zai goge maka shi, zai maida maka da kalmar kwamfuta a wurin. An gani? Misali sai in yi replace. Ku kalla da kyau za ku ga ba za ku ga kalmar current ko ɗaya ba, duk za su koma kwamfuta. Kun gani? Ya yi maka replacement. Do you want to continue searching at the beginning? Sai ka ce mishi yes. Kun gani? Made four replacements. To kalmomin da suke kenan, kun ga duk ya canza maka su, bara ku gani. Kun ga ga ɗaya na a ƙasa, kun ga ga wani biyu, ga wani uku, ga wancan huɗu. So amfanin shi kenan. An gane ko? Sai wannan select ɗin shi kuma yana selecting abu ne kamar hoto ko wani abu. So sai kuma bayan nan ga wasu abubuwa, ga paste, ga cut, ga copy, ga format painter. Wannan idan misali kwamfuta ɗin nan sai in danna copy misali, kwamfuta zai kwafe min shi. An gani? In kuma danna cut zai yanke shi.
Kun ga yanke kalmar kwamfuta ɗin, an gani? To amma kuma duk abin da kai copy ko kai cutting, kana yin pasting, kun gani, ya dawo ma da kalma. An gani? So amfanin su kenan. Sai kuma daga ɗan sama ga wasu abubuwa nan guda uku. Abu na farko shine wani alaman disk, shi kuma saving ake yi. Idan ina aiki ina so in yi saving, kawai ina danna nan, automatically zai yi saving. Kun gani? Da yake ban yi saving aikin ba ne shi yasa, amma inda na yi saving ɗin shi a matsayin second ɗin misali, to zai san da ne wani canji. Kamar misali na ƙara space, an gani? Na ƙara space misali, to ina zuwa nan na danna save ɗin nan, ina danna shi automatically, ba sai na yi Control S ba, zai yi saving. Ga nan za ku ga ƙasa "What is saving?" Kun gani? Ya yi saving kenan. Shi kuma wannan shine undo, ma'ana ƙila na yi wani kuskure, kamar kalmar kwamfuta ɗin nan ina so ya dawo asalin kalmar shi, sai in danna wannan sau ɗaya. An gani? In danna shi, in danna, kun gani, ya dawo da kalmar current ɗin ko? So amfanin shi kenan. In kuma ina so ya tsaya a haka, sai in je na gaba. Kun gani? Ya dawo da kalmar, kun gani? So amfanin waɗannan kenan. Kuma ina ganin wannan shine abin da za mu yi a yau.